Kawai dai idan ka fahimci irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, in an gaya wa mutane an ce ku koma zuwa ga Allah, sai su ce to ba ga Amerika ba, su wani sabo ne ba sa yi, su me yasa ba ce su koma ga Allah ba? Wai sai ga musulmi ne yake gaya ma, wai ka ce mashi ya ji tsoron Allah, akazatuhul izzat mi wal ism, sai ya ɗauke ta wani izza da jiji da kai da wato izgilanci. In an faɗa an ce su koma zuwa ga Allah, sai su ce wai ba ga Amerika ba, ga Isra'ila ba, ga kaza ba, wani irin sabon Allah ne ba sa yi, su me yasa ba sa cikin wahala? Ya manta cewa abin da musulmai ma suke a yanzu, abin da musulmai suke a yanzu, wallahi kusa ya fi abin da arna suke. Abinda muke yi na taka dokokin Allah, ai mun shanye su ma. Su dai ba su da laifin cewa Allah uku ne ko Isa da Allah ne, amma idan aka zo aka binciki laifuffuka wanda muke aikata, ba za ka kwatanta da abin da su suke yi ba. Sai ga idan musulmi zai taka dokar Allah, sai ga in ya tashi dakawa daga dara yake yi, daga dara yake yi, ya nuna maka ya sani. Shi kuma Allah ya fi ɗaukan mataki sama da mutumin da ya sani ya take sana, da sama da mutumin da wa ba. Kwanan nan yanzu na sauraron wani tattaunawa na wata 'yar ƙaramar yarinya da bata wuce shekara ina ko 9 ne ko 10 ne. Yarinya nan da wuya ta wuce shekara 10 ko 12, ta yi wuta ta kai shekara 12, kai ba ma ta kai 12 ba. Da kanta take bayanin ubanta yake mata fyaɗe, ubanta da ya haife ta, ubanta sau biyu ubanta da ya haife ta yake mata fyaɗe.
Bilkisu Badamasi. Babana ne ran da ya duke ni, ya ɗaure min hannu, shine ya shiga ɗakinmu da muke kwana, ya cire min kayana, shi ma ya cire kayan shi, shine yake sa min gaban shi a gabana. Idan ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalle, idan na yunƙuro zan tashi sai ya kwalla min mari, ya ce in koma in kwanta. Shine nan sai washe garin ranar sai ya ƙara zuwa ina ranar na kwanta ɗakin antinmu, sai ya zo ya cire, ya zo ya ce in tashi in je in yi fitsari. Da ya ce in tashi in je in yi fitsari, sai na tashi na je na yi. Har na kai ƙofar ɗakin antinmu zan shiga ɗakin antinmu, sai ya ce min in zo in je ɗakin mu in canza kaya. Da ya ce min zo in je ɗakin mu in canza kaya, sai na ce mai to. Sai da na shiga ɗakin mu har na fara canza, na fara cire kaya, sai daman yana tsaye wajen windo mu, sai ya shigo ɗakin, sai ya ture ni kan gadon da muke kwana da, sai ya ƙarashe cire min siket, shi ma ya cire wandon shi, shine yake samun gaban shi a gabana. Shine nan inda ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalla min mari. Shine nan da safe na je na ce mama na, "Mama, gidan Allah ki aiko gidanmu ki ce zan raka maman Gaji jaje an musu rasuwa." Sai ta ce to. Sai da ta ce min to, sai wajen ƙarfe 8 ta aiko ta ce wai in ji maman Gaji ta ce wai zan raka ta jaje an musu rasuwa. Sai babanmu ya ce to, sai na yi wanka, na yi wanka na yi wanki tukunna zan je. Sai da na yi wanka na yi wanki na je wajen misalin ƙarfe 10. Sai ta ce mun me ke faruwa? Sai nake faɗa mata, sai ta ce to. Sai ta ce ta ɗauka hijabinta ta ce mu je. Da ta ce mu je, sai muka je gidan kakana, ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Sai mama ta ce in tsaya in kwana a nan, idan ya neme ni sai a faɗa mishi duk abin da ke faruwa. Sai ta ce, sai na ce mata to. Sai da na yi kwana 2 a gidan, sai ya aiko, ya ce ya aiko ƙanwana, ya ce wai Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za ta je ta dawo, ya aka ta je ta kwana? Sai kakana ta ce don Allah a yi haƙuri, ba ta da lafiya ne, za ta rako ni amma in ta samu lafiya. Sai a shegari ya ƙara aikowa, ya ƙara cewa Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za su je su dawo, amma ta yi kwana 2. Shi ne na kakana ta ce don Allah ya yi haƙuri. Ta ce don Allah ya yi haƙuri, sai ta sa kishiyanta ta raka ni. Da ta sa kishiyanta ta raka ni, sai washe garin rana ya ce mun, "Me yasa kika je kika kwana?"
Sai na ce a hawan jinin Maman Gaje ne ya tashi. Shi sai ya ce mun shikenan, ina son hawan jinin shi ya tashi. Sai na ce mai a'a. Shine ya ce to kin sa abin da za a yi? Sai na ce mai a'a, yanzu zan ce zan aike ki wurin kawunki Magaji, ki kira min shi, zan sa mana ta cikin gida kwaɗo, in sa ma windo sakata, ke kuma ki je idan kika tashi sai ki shiga ta ƙofan baya. Sai na ce mai to. Da na ce mai to, sai na je na faɗa ma uwar gidan shi. Sai da na je na faɗa mata, sai ta ce mun to bari in taɓa windon, idan na ji shi a kulle zan ce to ki san inda dare ya miki. Sai na ce mata to. Sai da ta taɓa windon ta ji shi a kulle, ta ce to Bilki, ki san inda dare ya miki. Shine na gudu na je na faɗa ma mama na duk abin da
Saboda Allah jama'a, idan ana azaba a duniyan nan kadai, wannan kadai ka ɗauko shi banda sauran, kar Allah ma ya kalli sauran. Kadai wannan abin da mutane ke bai isa ya mamaye kasan nan da bala'i ba. Ubanta ka duba abin da shi yasa wannan abin da ya faru a Kano, aka ce uwa tawa ta kashe 'ya'yanta har guda biyu, da ake ta muhawara a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, gidan rediyo si program, abubuwa ya ɗaure mutane kai. Zai yiwu haka? Sai nake cewa a wani ɓangare zai iya yiwuwa, duk da ni ina tafiya akan cewa ba zai yiwu ban yadda cewa cikin hayyacinta ne ta kashewa ba, ta kashe yaranta ba. Amma idan ka je wani ɓangaren zai iya yiwuwa. In kai tunani kwalwanka ta wani hararo wani abin da yadda mutane suka juya a wannan zamanin, zaka ce eh, zai iya yiwuwa. Saboda a wannan zamanin za ga uwa ta haifi ɗa, ta je ta jefa shi a bola saboda wai ɗan shege ne. Ba ta yi tunanin wannan wahalar na haihuwa da ta yi ba, saboda wai tunanin riƙe shi zai zama mata kaskanci ne da wulakanci, ba ta je ta jefa shi a bola. Ana yi ko ba yi? To dan an yi wancan nan zai mamaki? Ko kun fahimta jama'a? Sannan idan ka kwatanta da abubuwan da da bai yiwuwa yanzu yana yiwuwa, za ka yi cewa zai yi. Saboda a da zai wuya, ba zai taɓa ba ma uba ba, ɗa ɗan uwa wannan za ka samu ba zai iya ma tunanin sha'awar ɗan uwan shi ba wacce suke koda uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, bare ma har ya neme ta ya sadu da ita. A'a, yanzu bala'i ya kai bala'i, uba ne yake saduwa da wa? Da yashi. Wanda a da a shekara 20 da suka wuce ba, in an ce haka zai faru zaka ce ba zai yiwu ba, zaka rantse kamar ya ka ce wallahi wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma wannan yana yiwuwa kuma cikin Hausa Fulani. Sannan ka zo ka ce kuma za a kwashe lafiya, sannan a ce za a kwashe lafiya, mutane suna jira Allah ya zubo musu da arziki daga sama. Kenan ma idan Allah ya zubo da arzikin cikin wannan musibar da muke ciki, kenan ma saban zai ƙara yawaita kenan. Eh, zai ƙara yawaita kenan. Saboda Allah fa, saboda Allah, wannan abu ya faru ba so ɗaya ba, ba so biyu ba a wannan ƙasar. Ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba. Sannan mutane su zo su ɗauko bala'i su ɗora ma kansu ce ai komai laifin shugabanni ne, komai laifin shugabanni ne. Bayan ba ma duba mu abin da muke aikata personally tsakankaninmu, ko da ahalinmu, ko da 'ya'yanmu, ko da sauran 'yan uwa da abokan arziki, ba ma dubawa. Yanzu wannan kaɗai nake gaya muku kaɗai, wallahi wannan azunubin kaɗai ya isa ma a ɗaga ƙasar na ai juyin waina da ita kawai, ai juyin waina da ita kawai. Wancan matan dai da ta zo ta kashe 'ya'yanta, abin batun magana da ake ta yi kaza kaza da kaza da kaza, maganan gaskiya abubuwa in yana faruwa da alamu kamata ya riƙa ɗaukan mataki kafin abin ya yi nisa. Saboda ta nuna mishi alamun cewa kaza da kaza na zuwa mata a bacci, ko wani lokaci ma a farke. Ita kanta mijin ma nata takan gan shi kafan shi kaman ya sa kaman kofatan doki. Kuma wannan quiet right, aljanu suna iya yin wannan, aljanu suna iya yi. Sannan aikin sihiri zalla yana iya yin wannan, aikin sihiri zalla yana iya yin wannan. Da haka in an tsawaita bincike, ni na san ko ba jima ko ba daɗe gaskiya za ta bayyana, ko ba jima ko ba daɗe gaskiya za ta bayyana. Za ka tabbatar da wa ya kashe wannan yaron. Uwa dai da hankalinta, lafiyayyen hankali, a'a, ni dai ban yadda ba ne. A dai irin wannan yadda bayani ya zo, ban yadda ba, bai yadda wannan mata. Shi yasa mutanen da suke zuwa su zo social media, Allah ya tsine mata albarka. Yadda mala ka san social media bala'i ne, wani bala'i ne Allah ya jarabce mu da shi. Yadda labari yake zuwa, ai an ce zai karo mata kishiya ne, kaga ƙarya ne, yana da ma matar, amma sai aka juya labarin zai karo mata kishiya ne, sai ta je ta kashe 'ya'yanta gaba ɗaya. Aba mala, aba mala.
Akwai mutane su yi ta tsinuwa, Allah ya tsini. A'a, in abubuwa ya faru, mutane ku riƙa dogon bincike kafin ku yi magana, kafin ka ce kaza, kafin kai hukunci, kai dogon bincike. Shi kanshi mijin ya ce shi bai yadda wannan mata za ta kashe mishi aya ba, haka kawai. Ya ce dai ta fita haya. Shi kanshi abin da ya faɗa kenan, bai yadda ba. Shi da kanshi ya faɗa ce ban yadda za ta kashe ayanta ba, sai dai abin da zai faru ta fita hayyacinta ne, ko kuma abubuwa wanda nan gaba zai bayyana. In sihiri ne, shi ne ma ya fi sauƙi, zai bayyana nan gaba. In sihiri ne aka yi, shi ya fi sauƙi. Na gaya muku, ko ba jima ko ba daɗe zai bayyana, kuma zai bayyana muku da wanda suka yi sihirin da yadda abin ya kasance zai bayyana. Amma dai yanzu dai abin da yake tafiya, ko 'yan sanda su zo su ce wa za a ɗauki mataki, ba wani mataki malam, ku ƙyale ta kawai, a rabu da ita kawai. Yara dai Allah ya ji kansu, kuma Allah ya kiyaye gaba. Lokaci ya yi ko? To ina ga za mu tsaya nan saboda lokaci yayi, sai mu ci ga sabon kabira, al-kabiratul arba'un.